Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai farin jini, wato Kundin Marubuta. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin wannan littafin mai suna Mayaƙan Asali, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa. Ni kuma Jamila Usman Baba nake gabatar muku da shi daga nan tashar AMD TV Hausa Nobel. Idan mai sauraron yana biye da mu kuma bai manta ba, a cikin kashi na shida tsaya ne a inda Yarima Kamal da Yarima Afwan inda suka zo filin daga, wato dajin Kare Kukanka, domin gwabza kazamin yaƙi tsakanin birnin Kisra da birnin Rum. To ku biyo ni domin jin yadda za ta kasance a cikin kashi na bakwai. Duk da ganin yawan abokan gaba, Yarima Afwan bai ji tsoron komai ba. Shi kawai burinsa shine a gaggauta hallaka shi don ya huta da takaicin da ke zuciyarsa. A can ɓangaren su Yarima Kamal kuwa, ko da suka ga zuwan abokan gabar su, sai suka cika da tsananin mamaki saboda ganin kankantar su. Wani mayaƙi wai shi Ubairu ya matso gaban Yarima ya ce, "Ya shugabana, anya ko wa'ina abokan gaban namu ba wani makirci suke shirin ƙulla mana ba kuwa? Dubi da suka zo da dakaru ƙalilan, babu mamaki sai mun afka musu su yi mana ƙofar rago mu fada cikin tarkon su." Sa'ad da Kamal ya ji wannan batu sai ya murmushi ya ce, "Haba Ubairu, shin ka manta cewa wannan shine karo na 25 muna yaƙi da mutanen birnin Kisra? Ana kare jini biri jini, tunda suke fitowa yaƙi ba su taɓa fitowa da dakaru ƙalilan kamar haka ba. Lallai ruwa baya tsami banza. Ni ina ganin cewa da gayya aka turo waɗannan dakarun, saboda dama ana son a hallaka su." Cikin mamaki Ubairu ya dubi Kamal ya ce, "Haba ya shugabana, ya za a yi su turo har kimanin mutum 100,000 don a kashe su a banza? Ai ko ba komai asara ce babba. Ni dai ina ganin cewa ka ba da umarni mayaƙan mu kimanin adadin su su je su afka musu, mu ga abin da zai faru." Kamal ya dubi Ubairu a fusace ya ce, "Shin kai ne zaka koya min yadda ya kamata na tafiyar da yaƙi, ko kuwa ni ne zan koya maka?" Ubairu ya sun koyar da kansa ƙas cikin girmamawa ya ce, "Tuba nake ya shugabana, ka gafarce ni, hakika na yi kuskure." Ko da jan haka sai Kamal ya yi murmushi, sannan ya ce, "Abin da nake so da kai shine ka tafi kai kaɗai zuwa rundunar abokan gaba, ka tambayi ko wane ne jagoransu. Idan ya gabata gare ka, ka ce da shi yaya yake son a fara wannan yaƙin. Amsar da ya baka ka dawo ka sanar mini." Ubairu ya ce, "An gama ya shugabana." Kawai sai ya kwani dokin sa ya nufi sansanin abokan gaba. Yayin da Ubairu ya zo dab da rundunar Siyari Afwan, sai ya jalin zamun dokin sa yayi kaimi gami da haniniya, ya ɗaga kafafunsa na gaba sama, sannan ya sauke su ƙasa ya tsaya cak. Ubairu ya dubi tawagar ya ce, "Wane ne jagoran?" Ubairu ya dubi tawagar sannan ya ce, "Wane ne jagoran ku?" Carab sai Yarima Afwan ya amsa masa ya ce, "Ni ne jagoran wannan runduna, me kake da buƙata?" Ubair ya ce, "Shugabana ya ce a tambaye ka, ya kake son a fara wannan yaƙin?" Afwan ya dube shi a nitse ya ce, "Ka je ka ce da shi bambancin kare da kura a bayyane yake. Idan kun so ku yi yadda duka so da mu, shawara ta rage ga mai shiga rijiya." Ko da jin wannan batu sai Ubair ya kada linzamin dokin sa ya juya da baya a guje ya koma ya isar da sako. Yayin da Sarauki Kamar ya ji amsar tambayarsa sai ya sake cika da tsananin mamaki. Kawai sai ya dubi dakarunsa ya ce, "Mutum 200,000 su biyo ni a baya." Nan take kuwa aka sakarwa doki linzami yadda rufafi rundunar su Afwan. Dakaru 200,000 suka rufa masa baya. Da zuwa sai suka yi wa su Afwan ƙawanya. Afwan da dakarunsa suka tsaya kyam a waje guda, ba su yi yunƙurin yin komai ba. Kamar ya buɗe baki da kakkausan murya ya ce, "Ya ku waɗannan mayaka, na umarce ku da ku zubar da makaman ƙas, ku miƙa wuya a gare mu. In ba haka ba kuwa za mu afka muku yanzu nan mu murƙushe." Ko da jin wannan batu sai Afwan ya fara cire takobinsa daga kafaɗarsa ya jefar da ita ƙas. Faruwar hakan ce ta sa gaba ɗaya dakarun nasa mutum 100,000 duk suka zube makaman nasa a ƙas a lokaci guda. Sadauki Kamar ya sake kallon Afwan da kyau ya ƙare masa kallo ya ce, "Ya kai jagoran waɗannan mayaƙan, hakika da ganin ka kai baka taɓa yin yaƙi ba kuma baka cika makashin maza ba. Yaya aka yi aka baka jagorancin waɗannan dakarun? Hakika ina mai buƙatar na san ko kai wane ne." Yayin da Afwan ya ji wannan tambaya sai ya sunkuyar da kansa ƙas yayi shiru. Nan take zuciyarsa ta karye, idanunsa suka ciko da ƙwalla. Ko daga naka sai Kamar ya bada umarni a sanya wa dukkanin abokan gabar tasa sarƙa sun zama bayi, amma banda wannan jagoran nasu. Nan take aka cika wannan umarni na Kamar, ya kama linzamin dokin Afwan da kansa ya ja shi har zuwa sansanin shi inda tantinsa yake. Da zuwa sai Kamal ya sako da kan dokinsa, sannan ya kama Afwan nasa dokin ya sauka ya ja shi zuwa tantinsa. Su kuwa ragowar fursunonin da aka zo da su sansanin aka watsar da su a waje cikin sahara. Babban abin da ya baiwa fursunonin mamaki shine ana watsar da su ɗin nan sai aka kawo musu ruwa suka kawar da kishin ruwansu, kuma tun da aka taho da su ba a doki ɗayansu ba. Al'amarin da ya jefa su cikin mamaki kenan, suna masu cewa, "Wai shin waɗannan abokan gabar tamu waɗanne irin mutane ne su? Tabbas idan mutanenmu ne suka kama nasu da tuni, tabbas idan mutanenmu ne suka kama nasu da tuni yanzu ana ta gana musu azaba, kuma ba za a ba su ruwa su sha ba, sai dai idan kishin ruwan ta kashe su a cikin saharan nan." Haka dai fursunonin yaƙin nan suka yi ta tattaunawa tsakanin suna masu mamaki irin karamcin abokan gabar su. A can cikin tantin Yarima Kamal kuwa tuna an kawo ruwan sha da nagartaccen abinci an ajiye a gaban su Kamar.
Ya yi wa Afuwan bismillah, amma sai ya ƙi cin abinci har sai da ya matsa masa sosai, sannan ya ci ya ƙoshi kuma ya sha ruwa. Yayin da Kamal ya ga jagoran abokan gaba ya samu nutsuwa, sai ya dube shi ya ce, ya kai wannan saurayi ma'abocin kyawu, ya kai wannan saurayin ma'abocin kyawu, baka bani labarin ka ba. Hakika jikina yayi sanyi saboda ganin alamun karamci a gare ka. Lallai ba kai kama da mutanen banza ba, duk da cewa kai ma'abocin shirka ne. Ina nufin waɗanda ba su ba da gaskiya ga maɗaukakin sarki ba. Sa'ad da Yarima Afwan ya ji wannan batu, sai ya ajiyar zuciya tsawon 'yan daƙiƙu bai ce komai. Daga can kuma sai ya shiga baiwa Yarima Kamar labarin sa tun sa'ad da yake yaro ƙarami zuwa sa'ad da ya shaƙu da waziri Shaharul Musabur, irin azabar da sarki Kazimul Musabur ya sa aka dinga gana masa, kawo zuwa yanzu zamansa da Zaituna matar Shaharul Musabur, da matsayin da ta ɗauke shi kamar ɗan cikinta, har suka shaƙu ainihin. A ƙarshe kuma ya sanar da shi cewa mahaifinsa sarki Kazimul Musabur ya shirya wannan yaƙi ne kawai don ya hallaka shi, don gudun kada ya gaje shi ya sauya rayuwar mutanen birnin Kisra. Bugu da ƙari, sai Afwan ya labarta wa Yarima Kamal irin rabuwar da ya yi da su Shaharul Musabur da kuma alfarmar da ya nema a wajensu cewa bayan an gama yaƙi su zo su ɗauki gawarsa su tafi da ita can gidansu su yi mata kabari. Ko da Yarima Afwan ya gama bada wannan labari, sai tausayinsa ya turnike Yarima Kamal, har idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya ce, ya kai abokina, hakika wannan labarin naka ya tuno min da irin shaƙuwar da ke tsakanina da ɗan uwana Hamal, wanda mutanen ku suka kashe shi a wancan yaƙin da muka yi da ku na ƙarshe. Hakika a duniya babu abin da nake so kuma nake yawan bege kamar wannan ɗan uwan nawa Hamal. Amma wani iko na mahalicci na, tun ɗazu da naga fuskar ka sai naga ta yi mini gizo tamkar ta Hamal, haka kuma muryar ma irin tasa ce. Zaka ɗaya min kewa na rashi. A halin yanzu ya zama wajibi mu yi dabarar da mahaifinka zai gamsu cewa ka mutu a wannan yaƙi, domin idan ya san cewa baka mutu ba hankalinsa ba zai kwanta ba, kuma sai ya bi kowace iriyar hanya don ganin cewa ya halaka ka. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Yarima Afwan, ya ce, to yanzu ta yaya za a yi wannan dabara alhalin ba mu yi wannan yaƙi ba da ku? Kuma tabbas yanzu na san babana Shaharul Musabur ya turo yaransa waɗanda za su zo su ɗauki gawata su kai masa, kuma tabbas suna dab da isowa. Yarima Kamal ya yi murmushi ya ce, karka damu ya kai Afwan, kai sani cewa kafin mu zo dajin nan mun yi gamo da wasu 'yan sumaman kimanin su 50,000, mun yaƙe su mun karkashe su. Zan tura a je a ɗauko gawarwakin su a kawo nan filin yaƙin, kuma a musanya suturar su da taku. Za a samu ɗaya daga cikin su wanda yanayin jikinsa ya zo iri ɗaya da naka, a cire kansa a sa masa suturar ka. Haka kuma zan sa a rubuta wasiƙa a ɗora akan gawar. A cikin wasiƙa zan yi bayani na ce ni Sadauki Kamar ɗaga sarki Mushayel ɗin na kashe Yarima Afwan ɗan sarki Kazimul Musabur da hannuna, kuma na tafi da kansa don tabbatar da shaidar na samu nasara. Ya kai mahaifin wannan sarki, idan har wannan ɗan naka da na kashe ya cika ɗan halak, to ka zo ka ɗauki fansar ransa. Ko da jin wannan shiri sai hankalin Afwan ya ɗugunzuma, ya ce, ya kai wannan ɗan sarki mai karamci, hakika na gamsu da cewa wannan dabara taka mai yiwuwa ce, to amma ina tsoron abu guda. Ka yi sani cewa idan baba na Shaharul Musabur ya ga wannan wasiƙar, hankalinsa zai ɗugunzuma ya yi mummunan baƙin ciki, kuma za ka zamo babban abokin gabarsa, ya shiga ɗana maka tarkon ajalinka. Yayin da Yarima Kamal ya ja ka sai ya yi murmushi, daga can kuma sai idanunsa suka ciko da ƙalla, ya fara zubar da hawaye, al'amarin da ya ɗugunzuma hankalin Yarima Afwan kenan. Ya ce, ya kai abokina, ina dalilin zubar wannan hawayen naka? Yarima Kamal ya yi ajiyar zuciya ya ce, ba wani abu bane ya sa kaga ina kuka ba face wannan suna da na ji ka ambata, suna na Shaharul Musabir. Hakika shine wanda har abada ba zan taɓa mantawa da shi ba. Lallai mai wannan sunan shine ya kashe ɗan uwana Hamal a wancan yaƙin da na baka labari. Idan kuwa har shine masoyin naka, to ni a gare ni tuni mun kulla gaba mara tikewa, face sai na sare kansa kamar yadda ya sare kan ɗan uwana Hamal. Ko da jin haka sai hankalin Afwan ya ɗugunzuma fiye da kowane lokaci, ya fashe da kuka yana mai roƙon Yarima Kamal da ya yafe wa Shaharul Musabur wannan laifin da ya aikata, ya janye batun gabarsa da shi. Kamal ya sa hannu ya share hawayen idanunsa ya ce, yanzu idan na yafe masa, zaka iya hana wannan hawayen ya sake zubowa daga idana duk sa'ad da na tuno da ɗan uwana? Cikin halin kuka Afwan ya ce, ba zan iya ba. Kamal yayi yaƙe ya ce, na yarda ba za ka iya tsayar da hawaye na ba, haka ni ma ba zan iya yafe wanda ya kashe ɗan uwana ba, abin bege na. Tuni na yi rantsuwa da girman Ubangijin mahaliccin komai da kowa, duk ranar da na yi arba'a da wannan makashin ɗan uwana to sai dai a yi ko ni ko shi. Gama faɗin haka ke da wuya sai Yarima Kamal ya kira mayaƙi Ubairu, ya ce da shi ya ɗebi dakaru su tafi can inda aka yi yaƙi da 'yan sumame, ɗebo gawa guda 50,000. Nan take kuwa Ubairu ya cika umarni. Bayan sun zo da gawarwaki sai aka cire suturinsu aka yi musanya da nasu Yarima Afwan. Kuma cikin sa'a cikin gawarwakin sai aka samu guda ɗaya wacce tsawonta da kaurinta ya zo ɗaya da na Yarima Afwan. A nan take aka sawa gawar suturar Yarima Afwan, aka yanke kanta, sannan aka rubuta wasiƙa aka ɗora akan gawar. Gama hakan ke da wuya sai Yarima Kamal ya sa aka yi shiri aka bar sansanin yaƙin gaba ɗaya, aka ta ƙeyar fursunonin yaƙin aka tafi da su zuwa birnin Rum. Shi kuwa Yarima Afwan akan doki aka ɗora shi suka Jera kafaɗa da kafaɗa shi da Yarima Kamar tamkar ɗan uwa a gare shi, kuma suna tafi suna hira gwanin ban sha'awa. Wannan shine abin da ya faru a sansanin yaƙi bayan an yi gamo tsakanin rundunar su Yarima Afwan da kuma rundunar su Yarima Kamal a can birnin Kisra. Ko tun da Waziri Shaharul Musabur yayi bankwana da masoyinsa Yarima Afwan, sai ya zamo a cikin tsananin baƙin ciki, ya zama na bashi da aikin yi dare da rana sai kuka da begensa. Kashe gari ko sai Shaharul Musabur ya shirya da kansa, ya ce da matarsa, "Ya ke Ummul Afwan, ki sani cewa zan tafi zuwa can filin yaƙi domin na cika alƙawarin da muka ɗaukar wa ɗanmu Afwan." Ko da jin wannan batu sai hankalin Zaituna ya ɗugunzuma, ta ce, "Ya kai mijina, yanzu me zai hana ka tura waɗansu daga cikin yaranka su je su ɗauko gawar Afwan? Ka tuna baka cewa kai ne sarkin yaƙin ƙasar nan da kai jama'a suka dogara. Yin wannan tafiya kai kaɗai ba ƙaramin haɗari bane, domin abokan gaba za su iya kama ka su salwantar da rayuwarka. Ka sani cewa asara ka daidai take da asarar miliyoyin rayukan jama'a. A gare ni kuwa idan na rasa ka shikenan nayi bi babu, wato babu ɗa kuma babu miji. Ai kuwa idan hakan ta faru ban ga amfanin rayuwata ba, lallai kashe kaina zan yi." Ko da gama faɗin haka sai Zaituna ta fashe da kuka, al'amarin da ya jefa tausayi kenan a cikin zuciyar Shaharar Musabur. Ya ce, "Ya ke Ummul Afwan, ki kwantar da hankalinki, ki sani cewa na yi bincike a cikin tsafi na, na gano cewa lallai zan je wannan wuri na ɗauko gawar ɗanmu kuma na dawo lafiya ba tare da wani abu ya same ni ba." Zaituna ta ce, "Ba na shakka da lamarinka, amma a gaskiya ba zan iya zaman jiran dawowarka ba, sai dai mu yi wannan tafiya tare. In kuwa ka tafi ka bar, tabbas fargaba da damuwa su za su iya zama sanadiyar ajalina." Ko da jin wannan batu sai Shaharar Musabu ya sadu da ya amincewa Zaituna ta kimtsa. Nan da nan suka ɗebi isasshen guzuri, suka hau dawakai, suka kama hanya, suka nufi wannan daji na Sahara inda aka saba yin yaƙi da mutanen birnin Rum. Wannan tafiya dai a sirrance su Shaharul Musabur suka yi ta, ma'ana Sarki Kazibul Musabur bai san da ita ba, amma shi ma tuni ya aika waɗansu hadimansa zuwa filin yaƙi domin su je su gano masa gawar Yarima Afwan saboda ya tabbatar da mutuwarsa. Waziri Shaharul Musabur da matarsa suka wanzu suna tafiya har tsawon sa'a 7 sannan suka isa sansanin yaƙi. Kafin su isa filin yaƙi sai suka yi kicibus da hadiman Sarki Kazibul Musabur waɗanda tuni sun je sun gano gawar Yarima Afwan. Suna kan koma birnin Kisra kawai sai suka kicibus da su Waziri Shaharul Musabur, aka tsaya ana kallon kallo domin hadiman ba su shaida Waziri Shaharul Musabur ba da matarsa, kasancewa sun rufe fuskokinsu da baƙin rawani. In ba dan idanuwansa ba babu abin da ake gani. Ba tare da an tanka wa juna ba kowa ya nufi inda ya sa gabansa. Sa'ad da su Shaharul Musabur suka iso filin yaƙi inda dubunnan gawarwaki ke kwance, sai suka sauka daga kan dawakansa suka fara neman gawar Yarima Afwan. Sai da suka jima suna nema sannan suka hango gawar sanye da suturarsa. Cikin sauri da tashin hankali suka ruga kan gawar. Daga zuwa sai Shaharul Musabur ya kama hannun gawar ya duba yatsanta, aiko sai ya arba'a da wani zobe wanda shi da kansa ya bawa Yarima Afwan kyautarsa. Nan take ya runguma gawar ya fashe da kuka. Ko daga naka sai ita ma Zaituna ta durƙusa ta faɗa kan gawar, suka ci gaba da kuka. Basu gushe ba suna wannan kuka har zuwa tsawon sa'a 3. A sannan ne Waziri Shaharul Musabur ya lura da wata wasiƙa da ke cikin aljihun gawar. Cikin hanzari ya fiddo wasiƙa ya karanta bayanin da ke ciki a fili. Ko da gama karanta wasiƙa sai ya rusa ihu ya sake fashewa da matsanancin kuka. Daga can sai ya ɗaga kai ya dubi Zaituna ya ce, "Ya ke matata, ki sani cewa na ɗauki alƙawari komi daren daɗewa sai takobi na ta sha jinin Yarima Kamal ɗan Sarki Mushayardin. Lallai sai na tsige kansa kamar yadda ya tsige na wannan ɗan namu." Cikin shashshekar kuka Zaitun ta ce, "Ya kai mijina, idan har kuwa baka cika wannan alƙawari ba, lallai kai ba haifaffen iyayenka bane. Daga yau na daina murmushi a gare ka kuma na daina farin ciki a rayuwa har sai zuwa ranar da ka zo mini da kan Yarima Kamal, babban abokin gabar mu. Tabbas wannan ɗan sarki ya cuce mu kuma ya zalunce mu domin ya raba mu da ɗanmu guda ɗaya kacal a duniya kuma babban masoyin mu. Ya kai mijina, kai sani cewa ina tutiya da kai domin ka cika sadauki kuma gwarzon jarumi. Ina son ka yi amfani da wannan jarumtakar taka ka ɗauko mini fansar ruhin ɗana. In ba haka ba kuwa rayuwata za ta zamo mara amfani a duniya, domin baƙin cikin wannan kisan gilla da aka yi wa ɗana zai iya zama sanadiyar ajalina." Ko da jin wannan batu sai Shaharul Musabir ya runguma Zaituna yana mai cewa, "Lalle na rasa ɗana Afwan, amma ba zan yadda na rasa matata ba. Duk yadda zan yi sai na yi na ɗauki fansa." Haka dai ya ci gaba da rarrashin ta har ta daina kuka, sannan ya ɗauki gawar ya ɗora akan dokinsa, ya hau kan dokin, ita ma Zaituna ta hau kan nata dokin, suka juya da baya suka nufi birnin Kisra. Aiko ba su isa gida ba sai da tsakar dare. A cikin daren Shaharul Musabir ya haka kabari a ƙofar ɗakinsa, suka binne gawar Afwan, sannan suka zauna a gaban kabarin suka ci gaba da kuka da bege har safiya ta riske su. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Waziri Shaharul Musabir da matarsa Zaituna. Bayan sun je sun ɗauko gawar da suke tsammanin cewa ta ɗansu ce, abin begen su Yarima Afwan, abin da basu sani ba shine Yarima Afwan na can a raye cikin ƙoshin lafiya. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen kashi na 7, sai kuma idan Allah ya ƙara haɗa mu da ku a cikin kashi na 8 domin jin yadda za ta kasance a cikin wannan littafin namu mai suna Mayaƙan Asali, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa, ni kuma Jamila Usman.
Baba nake gabatar muku da shi daga nan tashar AMD TV Hausa Novel. AMD TV Hausa Novel taku ce.